Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da al'amari mai girma wanda ya ɗauki hankalin duniya ya kuma jefa ƙasashen turawan yamma a cikin mummunar damuwa. Shine bakar gobarar daji wacce ba a taɓa ganin irin ta ba, wacce ta kunno kai a birnin Los Angeles da ke jihar California. Mummunar gobarar dajin da ta sabbaba raba sama da mutum 130,000 da gidajensu tare da rushe gine-gine ɗaiɗai sama da 2,000. Wannan gobara ta lalata waɗannan gidaje, wasu gidajen ma ta haɗe su da ƙasa. Mafi yawan waɗannan gidajen babu abin da za a more da shi a cikin waɗannan gidajen. Ba gidaje 200 ake magana ba, gidaje sama da 2,000, sama da 2,000 waɗannan gidajen sun tashi daga aiki. Sannan mutane ba mutane dubu, mutane 100 ba ko 200 ba, a'a, ba ko mutane 1,000 ba, mutane sama da 130,000 'yan ƙasar Amurka birnin Los Angeles an raba su da gidajensu a halin da ake cikin yanzu sun koma sansanin 'yan gudun hijira. Duka wannan ya zo a daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka ya ƙara wa Isra'ila mugun tanadi tare da bata muggan makamai don ta ci gaba da yin kisan kiyashi a Gaza. A daidai lokacin da Amurka take ganin ta gawurta, babu wanda ya isa ya kara da ita, sai Ubangiji ya bullo mata ta inda ba ta zato. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tun daga shekaran jiya Laraba 8 ga watan Januwari shekara ta 2025, wata mummunar gobarar daji ta bullo a birnin Los Angeles da ke jihar California. Gobarar dajin da ta sababa wa Amurka mummunar asarar da aka yi kiyasi ta kai kimanin dalar Amurka miliyan 57. Wannan tun a jiya kenan, zuwa yanzu adadin yana iya karuwa domin gobarar faɗaɗuwa take yi. Wannan gobara gobara ce da ta zo a lokacin da ba a taɓa zato ba, ta zo a lokacin sanyi. Akasin irin gobarar da aka saba gani tana zuwa ne a lokacin zafi, wanda hakan yake nuni a fili cewa Allah yana so ya nuna Amurka ikonsa ne, yana so ya nuna wa Amurka cewa shine mai iko akan komai ba su ba. A lokacin da Amurka suka yi gawurtar da suke nuna duniya cewa suna iya yin kama komai, har ta kai ga Rasha tana musu shagube cewa sun naɗa kansu kamar wakilan Allah, ma'ana suna ganin kamar suke juya duniya, su suke yin komai. Wanda suke so su raya za su raya, wanda suke so su kashe za su kashe, wanda suke so su ɗaukaka za su ɗaukaka, wanda suke so su kaskantar za su kaskantar. Wannan shagube ne Rasha ta yi wa ƙasar Amurka, ba wai dan a hakika haka ba ne, amma dai wannan shine kusan ƙudurin Amurka kuma shine abin da tasarrufin Amurka yake nunawa a duniya. Duk da yake wannan ba bakon abu ne ba, irinsa ya sha faruwa, an sha yin gobarar daji. Shekarar ta gabata mun ga da aka yi irin wannan gobarar daji da kuma irin yadda ta wahalar da ƙasar Amurka. To amma ta wannan karan kamar da suka ce ita ce gobara mafi muni. Ita ce gobara mafi muni da gani a ƙasar Amurka. Daidai da abin da jami'ar kashe gobara ta ƙasar Amurka ta faɗi, ta ce gobarar ta fara ne a lokaci guda da acres 10 kaɗai. Ta ce bayan minti 12 kacal sai da ta kai acres 200, wanda acres 10 ana kiyasansa da hekta 4 ne. Idan ka haɗa acres 20 zai baka hekta 8, acres 40 zai baka hekta 16, acres 50 zai baka hekta 20. Kenan acres 100 zai baka hekta 40, a acres 200 shine zai baka hekta 80, wanda hekta 80 zai baka 0.8 square kilometers, wanda ya kusan kai wato square kilometer 1 kenan. A taƙaice dai wannan mummunar gobarar daji ta ci tazara mai girma a cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan daidai da abin da ta faɗa a jiya kenan. Zuwa yanzu kuma faɗaɗar ta wuce haka, domin in irin saurin da ta fara yi da farko shi take yi, da a ci haka ta ci gaba da yi da ta ci sassa masu yawan gaske a cikin ƙasar Amurka. To wannan shine ibtila'in da ya faɗa wa ƙasar Amerika a halin da ake ciki a yanzu, wanda ta dalilin wannan mummunar gobara an ce gidaje akalla 2,000 sun lalace, sun tashi daga aiki kwata-kwata, kamar yadda sama da mutum 130,000 sun bar gidajensu. Dalilin wannan gobarar, shugaban ƙasar Amurka Biden ya yi watsi da tafiyar da zai yi zuwa ƙasar Ingila. Gaban a ƙasar Italy kai, gaban haka yana da shirin zai je ziyara ƙasar Italy, sai kuma wannan abin ya kunno kai wanda hakan ya bayi ga dakatar da wannan tafiya. Haka zalika aka sanya dokar ta ɓaci a cikin birnin California, a jihar California baki ɗayanta, don gudun wato faɗaɗar wannan gobara.
Tun daga lokacin da gobara ta fara, jami'an kashe gobara ke ta ƙoƙarin daƙile wannan gobara, suna ta ƙoƙarin kashe ta amma bata mutu ba. Har sai da ta kai ga an yi amfani da jirage masu saukar ungulu ana lugudan ruwa akan wato ita wannan gobara domin daƙile ta'addancin ta, amma kuma kamar ana ƙara busa mata numfashi ne, kai ka ce ana zuba mata fetur ne, sai ƙara faɗaɗa take yi tana cin tazara. Ba shakka wannan ba ƙaramar aya bace Allah subhanahu wataala ya nuna wa Amurka da ƙawayenta a lokacin da suke ganin su ne masu yin komai, sun manta cewa Ubangiji subhanahu wataala shine mai iko akan komai, kuma idan ya so cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na iya shafe su. Bari mu kalli wasu 'yan bidiyoyi waɗanda suke nuna wasu yankuna na wannan gobara da yadda take cin manya-manyan gine-gine, makamancin abin da Isra'ila take wa Falasɗina a Gaza, amma kuma ya ɗara hakan, domin wancan aiki ne da ɗan adam wanda ya a cikin shekaru ko mu ce cikin watanni, wannan kuma aiki ne na Allah subhanahu wataala da ya aiko musu da ibtila'i. Wannan ya faru a cikin duka kwanaki 2 kacal. Bari mu kalli wasu 'yan bidiyoyi tare da canja musu fasali saboda dalili na tsaro. Kamar da muka sha gaya muku, saka bidiyoyi masu tashin hankali suna da matsala a YouTube. Wasu za su ga kamar ba komai, wasu suna saka. Kada ku yi hadari da abin da wasu suke yi, mu muna kiyayewa da muna takatsantsan saboda matsalolin da ka iya biyo baya akan waɗannan bidiyoyi. Misali, za mu so idan muka saka bidiyo duk wanda ya zo kwanan da shekara nawa ne ya gani. To irin waɗannan bidiyon da suke nuna tashin hankali, wani lokacin kana iya zuwa ka tarar YouTube da kansu sun goge su ko kuma sun yi restriction ɗinsu ta yadda ba kowa ba ne zai iya kallon wannan bidiyo. Da haka muna so kowa ya kalla ya amfana, shi yasa muke caccanja irin waɗannan bidiyo masu tashin hankali fasali. Kuma ba wani ƙwayoyin abu ba ne ba, mutum yana iya ganin su a wasu shafukan, musamman inda ake ta tura bidiyon, za ku gansu a TikTok, za ku gansu a Facebook. Kusan common abu ne, kamar ma ba a buƙatar dole sai an nuna a nan. To amma dai domin cika fa'ida, bari mu kalli wani ɓangare na waɗannan bidiyoyi mu ga yadda birane gidaje ke ci da wuta a birnin Los Angeles.
This is apocalypse in California. Bro, real life apocalypse in California. Everything is burning to the ground. You guys, it's like a zombie land. Look at this. Look at this, bro. Everything's burning to the ground, you guys. People left their cars. They left everything behind. Newscaster out. Man. If this ain't crazy, then what's crazy, you guys?
To fa in uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku duba yadda Ubangiji subhanahu wataala nuna wa Amurka kudurarsa da cikar ikonsa da cewa shine mai iko akan komai. Da Allah ya so, cikin 'yan sakanni yana iya shafe ƙasar Amurka. Da haka wannan wa'azi ne Allah ya musu akan su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su shiga taitayin su, su daina marawa zalunci baya. Daurewa auren jinsi gindi da sauran abubuwa na wannan gobara bata takaita ba, sai da ta faɗi da ta kai hakan tsaunukan Hollywood, wato masana'antar fina-finai ta ƙasar Amurka, inda aka yi symbol na Hollywood wanda ake ganin sa da daddare na ba da fitila, fitiltunu masu haske. To wuta ta je ta cinye wannan symbol din, ta mamaye kan wannan tsauni din. Bari mu kalli wani ɓangare na bidiyon yadda wutar ta mamaye wannan yanki. Sai yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan symbol an yi shi sama da shekara 100, tun 1923. Kun ga yana da kimanin shekaru 102 kenan da samarwa. Tunda aka yi shi bai taɓa samun matsala irin haka ba, sai a wannan lokacin da gobara ta je ta cinye wannan symbol na ainihin wato Hollywood. Haka zalika gobarar ta faɗaɗa, bata takaita akan wannan tsauni ba, ta ci wasu gidaje da ke wajen, inda wasu daga cikin wato jarumai na masana'antar fina-finan Hollywood na Amurka abin ya ritsa da su, kuma da kansu suke kirarin cewa gidajensu sun lalace, inda wutar ta haɗe gidajensu da ƙasa. Bari mu kalli wasu hotuna da wato wasu daga cikin jarumai na Hollywood suka nuna cewa gidajensu ne wuta ta cinye, babu abin da ta bari a cikin gidan. Ce in masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan duka wa'azi ne Allah subhanahu wataala ya nuna musu. Kamar da muka faɗi a baya, wannan gobara ta zo a lokacin da ba lokacin da aka saba ganin wannan gobara ba ne. Kuma ta saba sababin da aka sani yana haddasa gobara. Abin da suke faɗi shine abin da yake haddasa gobarar daji galibi na ɗaya shine zafi, idan yanayi zafi da yawa sai kuma iska ta zo ta haɗu da wannan zafi, sannan akwai ciyayi waɗanda zafin rana ne ya busar da su, ma'ana busassun ciyayi, wannan zai sa busassun ciyayi su kama da wuta. Yanayi ya yi zafi, sannan kuma ga iska wacce take ɗauke da zafi ita ma tana kaɗawa, wannan zai bayi ga busassun ciyayi su kama da wuta, daga nan gurin sai gobarar daji ta ɓarke. To abin da Allah ya tashi nuna masa aya, bai aiko wannan gobara a lokacin zafi ba, sai Allah ya kawo ta a lokacin sanyi. A lokacin sanyi, a lokacin da wasu daga cikin shuke-shuke ko mu ce tsirrai na yankin ƙasar Amurka suna buƙatar sanyi, tunda yanki ne mai rinjayen sanyi. Suna rayuwa ne a lokacin sanyi, lokacin da suka fi samun gata, suka fi lunkufowa, a wannan lokacin Ubangiji subhanahu ta'ala ya aiko da wannan gobara domin ya nuna ikonsa ga ƙasar Amurka. Haka zalika, kamar da waccan jami'a ta kwana-kwana ta Amurka ta faɗi, galibi irin wannan gobara ta daji takan zo da wata irin iska wacce ruwa yake take kunshe da ruwan sama. Iska ce amma kuma ruwa yana biyo bayanta. To amma ita kuma wannan a cikin iskar da ta riƙa yawo babu abin da ke ciki sai wuta. Ita iska tana yawo da wuta ne, tana ƙara baza ta ba tare ta zo da ruwan sama ba. Haka zalika ruwan sama bai biyo bayanta ba. Duka wannan wa'azi ne Ubangiji subhanahu wataala ya nuna musu Allah zai iya musu irin abin da yawa Adawa, da irin abin da yawa Samudawa, da irin abin da yawa mutanen Annabi Lutu, da irin abin da yawa mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Da Allah ya so, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, cikin kafin kifta ido, Allah zai iya shafe su daga ban ƙasa. Da haka su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su daina yin abin da suke. Sai da inda matsala take yanzu, mutanen za su zo su riƙa cewa an gano wani dalili na kimiyya wanda ya sababa hakan. Ba za su taɓa fawwala su miƙa wa Allah cewa Ubangiji ne ya ɗora musu ba. Duk da yake a lokacin corona mun ga yanda sai da ta kai ga shi kansa Trump ya ce a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda a wannan lokacin corona ta wuce tunanin masu tunani. Duk da ke ana kirarin cewa wato virus ce ba disease ba ce ba, ma'ana ba abu ne da Allah ya halitta ba, kamar wani virus ne aka kirkira domin yaɗa cututtuka. To ko da kirkirar virus din aka yi, amma kuma Allah Ubangiji ya gawurta abin, ya wuce sai tsara ɗinsu, ya wuce ikon su, sun kasa control ɗin abin. Duk da irin miyagun kuɗaɗe da aka fitar ba a ci nasarar daƙile corona ba, sai da Ubangiji ya kawo mafita daga rahamarsa. Da haka idan Allah ya so sai kama ku da abin da kuka kirkira don ku yi wa wani mugunta. Domin ba dan Allah yana so ya kama su ba, da corona in dai virus ne suka kirkira, to ai da za su tura shi ne wasu yankuna su ta fama ban da kansu, amma abin sai riƙa shafar su. Wannan fa ina magana ne daidai da abin da wasu suke cewa virus ne, ba ma wai wata ƙwayar cuta ce da Allah subhanahu wataala ya halitta ba. To ko virus din ne, Allah ya nuna musu cewa gashi nan sai shi ne kaɗai zai iya yi musu wannan abu. Kamar da mutum yana iya zuwa ya kunna wuta a gidansa da kanshi, ta fara cin gidan, ta faɗaɗa, ta faɗaɗa, ta ci garin su, a zo a kasa wato magance abin. Kamar da aka ce ruwan a dufa da na mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya fara ne daga tanderu na gurasa. Wata mace tana yin gurasa, ta cikin tanderin ta na ruwan ya fara kogowa, kuma ya fi ƙarfi, ya faɗaɗa, ya cika gidan. Daga nan gurin kuma Allah ya saki ruwan sama har ta kai ga an nutsar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wanda ya isa zame mana darasi mu fahimci cewa wayannan mutanen lokaci Allah ya ba su.
Ba su shekara 100 suna yin abin da suka ga dama, ba haka na nufin Allah ya ƙyale su ba. Dan kada wani ma ya samu raunin imani ya riƙa zaton cewa mutanen nan duk abin da suke ke nasara. A'a, jarrabawa ce, fitina ce. Fir'auna sai da ya shekara 400 na iya shege, kamar da malaman tarihi suke faɗi in ya inganta. Haka zalika in Allah ya so, ai musuluncin ma Allah ya ƙara masa dauloli ne. Misali, daula ta bai bayan ta Uthmaniyya ta yi sama da shekaru 300 tana mulki. To Amurka har yanzu ba su yi irin waɗannan shekarun ba da ainihin fara mamayar duniya. Da haka idan Ubangiji subhanahu ta'ala ya so, zai iya karya su a lokacin da ya ga dama bayan sun yi ƙarfi. Shi yasa yanayin yadda Amurka take gudanar da al'amuranta na goyawa zalunci baya, yanayi ya nuna cewa fa Amurka idan Allah ya waiwaye su sai sun dawo abin tausayin da mu nan 'yan Afirka sai mun fi su kyan gani. Mu ɗin nan 'yan Afirka sai rayuwar ta fita su kyau, sai sun faɗa kaskancin da ba su taɓa zato ba. Domin haka Allah subhanahu ta'ala ya ba manyan birane na duniya waɗanda suka gawurta suka yi ƙarfi, ƙarshe kuma zalunci ya dawo da su ƙasa. Misali, idan muka duba za mu ga ƙasar Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashen da tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin tana daular Farisawa, Majusawa waɗanda suke bautar wuta suke kula da ita a lokacin, suka yi ƙarfin da ake jin tsoron su da Rumawa. Amma yanzu duniya ba su ne ababen tsoro ba, ba su ne ababen tsoro ba. To haka in Allah ya so Amurka, Allah zai iya mai da ita ita ce mafi kaskanci ma a duniya. Don haka babu abin da ya kamata sama da ci gaba da yi wa 'yan uwa musulmi da ake wa kisan gilla a Gaza addu'a, Allah ya musu maganin wato azzalimai. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.